Yanzu yanzu labari da ɗumi sa. Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wani lokaci. Za ku cewa Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar da sunayen bankunan ajiya masu lasisi da ke gudanar da harkokinsu a ƙasar. Tirƙashi, masu sauraron mu, ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji sunayen bankunan da Babban Bankin Najeriya CBN ya sahale domin su ci gaba da gudanar da al'amuransu kuma suke da lasisi a Najeriya. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Domin ƙara fayyace yadda harkar banki take a Najeriya, Babban Bankin Najeriya CBN ya wallafa jerin sunayen bankunan ne a shafinsa na yanar gizo a ranar Talata. Bankunan da ke da sahalewar gudanar da hada-hadar ƙasa da ƙasa sun haɗar da Access Bank da Fidelity Bank da FCMB Bank da First Bank da Guaranty Trust Bank da UBA Bank da kuma Zenith Bank. Sai kuwa bankunan kasuwancin da ke da sahalewar gudanar da harkokinsu a iya cikin Najeriya sun haɗar da City Bank da Eco Bank da Heritage Bank da Globus Bank da kuma Keystone Bank. Sauran sun haɗar da Polaris Bank da Stanbic IBTC Bank da Standard Chartered da Sterling Bank da Titan Trust Bank da Bankin Union Bank da Unity Bank da Wema Bank da Premium Trust Bank da kuma Optimus Bank. Bankunan kasuwancin da ke da lasisin gudanar da harkokinsu a iya wani yanki sun haɗar da Providus Bank da Parallex Bank da SunTrust Bank da kuma Signature Bank. Su kuwa bankunan da ba ruwansu da kuɗin ruwa da ke da sahalewar gudanar da hada-hadarsu a Najeriya sun haɗar da Jaiz Bank da Taj Bank da Lotus Bank da kuma Alternative Bank. To masu sauraron mu, waɗannan su ne gamayyar bankunan da Babban Bankin Najeriya CBN ya wallafa sunayensu a shafinsa, waɗanda ya ce su ne suke da lasisi na gudanar da ayyukansu a ƙasar, yayin da wasu daga cikinsu aka bayyana su a matsayin bankunan da suke da lasisi na yin hada-hadar kuɗaɗen waje, wasu kuma aka bayyana sunayensu a matsayin bankunan da suke da lasisi na gudanar da iya al'amuransu a cikin ƙasa Najeriya, wasu kuwa ba ma a Najeriya ba gaba ɗaya, iya wani yanki ne wato suke da iko da sahalewar gabatar da harkokinsu. Mun gode da ziyartar wannan tasha tamu, huta.